الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana. Yau muna Laraba 25 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wacce ta daidai da 13 ga watan 5 na miladiya shekara ta 2026. Mun dawo ci gaba da karanta wannan littafi na Risala, littafin da yake mana bayani na hukunce-hukuncen shari'a ta addini, musamman a fahimta ta mazhabar Imamu Maliku, Allah ya ƙara yadda gare shi. To alhamdulillah, yau za mu shiga sabon babi, babin zakka da nau'o'inta kamar yadda za a yi. Kuma shari'a ta addini ta tattaro abubuwa da yawa na hikimomi, hikimomi fiye da tunanin ɗan adam, saboda ita shari'a, mai shari'an ne ya saukar da ita, shine Allah. Kuma waɗannan malamai da suka yi irin wannan ijtihadi a irin waɗannan littattafai, dole ne a jinjina musu, in dai mutum ba ya samu rashin lafiyar zuciya ba, saboda ba su fara ɗauko gingima gingiman abu na addini ba, sai suka biyo da kai ta abin da ya fi a hannu. Za ka ga galibi tun daga ruwa mai tsarki za su fara gaya ma. Kaga hikima ce. Na farko, hakan ya fi mahimmanci gare ka kai, tunda abin da yake mafi mahimmancin abin da aka ɗora ma, aka wajabta ma bayan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to sai sallah. Sallah kuma sai da alwala, alwala kuma sai da tsarki, tsarkin sai da ruwa, ruwan mai tsarki. Sai a fara mata abin da shi ne kafi buƙata, koya ma sanin ruwa mai tsarkinsa, a koya ma tsarkin, akwai har bayan gida, a koya ma shiga, a koya ma fitowa da makamantar, sai a koya ma sallah. Sannan za a ga sai a zo a koya ma azumi da hukunce-hukuncensa. To sannan sai a kawo zakka. Amma a farko kawai baka da kokobo, kawai daga tasowarka sai a koya ma zakka. To me za ka yi da ita tukuna? Sallah ya kamata ka kula da ita, sallah ya kamata ka kula da ita. Mutum ne ya tashi bai ci ba, ya wuni bai ci ba, kuma wani sai ya zo sai yake masa talla, tallan irin wannan abin na jikin tayan mota da ake sawa saboda ado, irin motocin na masu tsada, irin wanda ake wannan kwabar da ake sawa. Eh, sai yake masa ba shi fa da wannan, ba shi da sisi, bai aje komai ba, yawa kuwa ajiya ba, yunwa yake ji. Yanzu abin da zaka masa kawai, inda wani abinci ka bashi tukuna. Yawa, ko mutumin da ya zo zai yi noma, daga ruwan farko kawai ka zo ka ne masa tallan buhun da zai zuba hatsi ko zuba shinkafa, dama taki ka kawo masa, ai da yafi. To haka irin waɗannan abubuwa suke, duk tsallake su a koma jayayya, to shi ke jawowa irin waɗannan matsaloli a addini. To yau za mu shiga zakka. Babbar dai hikima a cikin ba da zakka, kuma za mu ji tana wuce, tana bishe wutar gaba tsakanin mai akwai da wanda ba shi da akwai, saboda akwai gadajjiyar gaba, gadajjiyar gaba tsakanin wanda asirinsa ya rufu da wanda yake cikin talauci na bala'i. Ga yunwa, ga talauci, ga bala'i, kawai sai ya dinga jin haushin masu kuɗi, ya dinga jin haushin su babu gaira babu. Wannan ɗabi'a ce ba, ɗabi'a ce ta ɗan adam. To shari'a a hankalce, in hankalin ga za ka yi san masa, da ka san masa kawai, "Alhaji, na kwana lafiya da lafiya," shikenan. Sannan a shari'ance, ta hikimance, tana tsarkake ita dukiyar kanta.
Kuma kyauta ko zakka ɗin tana sa farin ciki ga shi wanda ya bayar ɗin ma kansa, in mai imani ne. Saboda haka dai shine yadda za a shiga in Allah yadda ɗaya ce daga cikin arkanul Islam. Na'am.
Babun fi zakatil aini.
Babi ne wanda zai yi bayani a cikin maganar zakkar kuɗi. Shi ainu shine kuɗi, ainu kuɗi kenan. Kaga sunan ido ne shi. In kaga ainu da Larabci yana da ma'anoni da yawa. Na farko da wanda aka fi sani ido. To akwai ainu na jasus, CID kansa ana kiransa ainu CID. Mai sa ido ana kiransa ainu. Sannan su kansu shi idan ruwa kuma, inda ruwa ke bulbulowa, nan ma ana kiransa ainu. Kuma dai da ainun ɗin an gane yayi, akwai madara abu, asalin abu, shi ma ana kiransa ainu. Kuɗi ma ga su a nan sunansu ainu. An ba su tasharifi ne na ainu saboda ido yana da daraja a jikin ɗan adam, saboda shi sa aka sa musu ainu. Kuma suna da wata khususiya ita kuɗi, su kuɗi. Yanzu da mutum zai wuce ya ga wasu mutane guda biyu suna ta ƙirga sabilai, suna ta ƙirga, a je sabilai da yawa, suna ta ƙirgawa, suna ta ƙirgawa, suna ta ƙirgawa. Kawai ya gama su ƙirga sabilai sai ya wuce abinsa. Amma da a ce bandirin naira dubu dubu ne ake ɓallewa aka baje su, to ainu fa sai ya tafi gurin ainu. Ainu ido sai ya tafi gurin ainu kuɗi, shi za ka sa musu ainu. To za mu ji yadda zakarsu take a cikin wannan bayani, nawa suke kaiwa a fitar, nawa ake fitarwa, kuma suwa ake baiwa. Sai kuma
Wal harthi.
Sai kuma har a ciki akwai wato zakar amfanin gona, shine alharfu. Za mu ji yaushe ake fitarwa, sai tun kai kwano nawa ake fitarwa. Sai me?
Wal mashiyati.
Sai kuma dabbobi. Dabbobi ɗin nan, in an ce mashiya, kamar raƙuma, shanu, tinkiya, akuya.
Wa ma yakhruju min al ma'dini.
Da zakar da ake fitarwa daga ma'adani, kamar gurin da ake kwakular kuza ko diamond ko gold ko wata ƙasa mai daraja ko wani dutse mai daraja. Shari'a ta kalla, sai a zo shari'a Musulunci sai a ba ta kasanta. In an kwakulo sai a ba ta kasanta. Shari'a tana ba wai Bature ne ka wannan ba. Da yawa mutane rashin sanin su da addinin Musulunci zai ke ganin kaman ai Bature ne ka wannan. Shari'ar Musulunci ce, sai an ba da wani abu an kwakulo za a ji kuma.
Na'am. Wa dhikril jizyati.
Da kuma ma jizya. Kafiri ne a gari ya zo, ya yi kuɗi, ya yi waye, a sa masa jizya. Ita jizya asali kafiran da suka ce su ba za su yaƙi musulmai ba, ba sa yaƙi da musulmai, to sai a ɗora musu jizya, dinga biya don su zauna lafiya. Eh.
Wa ma yu'khadhu min tujjari ahli dhimmati.
Da harkar shiga da fice na attajirai masu kuɗi na kafiran amana, su kuma su kafiran amana ne, an yi amana da su, ba za su yi haɗa kai da wasu su ba, musulmai ba za a ci cutar da su ba. Kuma ga su sun yi kuɗi suna kai kawo, a tare hanya duk wucewa. Wani igiyar da gana ɗaurawa ko toll gate ko custom duty ɗin nan da ga ana karɓa, Bature ya riga ya kalli shari'ar Musulunci ne, ya ƙware a ciki, sai zo ya sa ta a cikin tsarinsa. Musulunci yana da wannan, wato kuɗin da ake karɓa na attajirai na kafiran amana. Sai mai?
Na'am. Wal harbiyin.
Wal harbiyina, da kuma kafiran da ake fafatawa da su ɗin kansu, su ma akwai abin da ake karɓa. Yanzu wannan tare hanya ɗin Inda aka san ana amfana, a tare a karɓi wani abu. Mutane ba za su gane ba. Musulunci ya san wannan, gashi da amfani. Sai yanzu da ake faɗan Iran ɗin nan da Amerika akan wannan mashiga ta Hormuz, sai yanzu suke kallon wani abu. Mutuntun akwai shi a shari'a. Kaga wannan ruwan Hormuz ɗin da Iran ta tare, ai ya ta da hankalin Amerika mugun tashin hankali, saboda an karya tattalin arzikinsu da yawa. Duk ƙasashen duniya sun shiga tasku saboda ta tsare wannan mashiga. To musulunci dama yana da wannan. Sannan can idan ka duba maganar abin da ake kwakulowa a ƙasa, wannan tashin hankalin da yake aukuwa a jihohinmu na arewacin Najeriya maso yamma, yamma maso arewa, tun daga mama arewa maso gabas. Amma abin da ya fi zafi a yanzu, jihar Katsina, jihar Zamfara da ɓangaren Naija da Kaduna. Wanda yake da mahara da masaniya ya san dabi dukan buri da rani akwai abubuwa na ma'adanai masu daraja, domin da abin da za a kwakwalo a kan sunansa ma'adani, ko da fetur ne ko gold ne ko wani abu. To wannan abin ya daɗa rura wutar wannan tashin hankali. A kori kare daga gindin ɗinya ne asalin abin, saboda a yi amfani da ɗinya ɗin. To da a ce ba shawara muke baiwa maƙiyanmu ba, amma da a ce da kashe-kashen da ake a wannan nahiya, a ce a zo a haƙa ɗin su ɗaya ba abin da za su ɗiba su ba ƙasa abin da take da za ta amfani, shi kenan sai a zauna da mutane lafiya. To shari'a duk tana kallon irin waɗannan abubuwa. A taƙaice dai, ɗan adam ba a yi shi a banza ba. Ko da kamfani mutum ya zo ya kafa a nahiya ko a gari ko a ƙasa, idan ya kafa akwai abin da zai ke bayarwa. Kaga ai akwai harajin ƙasa, akwai haraji na jiha, akwai haraji na local government, ba dai ba ne ba, da manya-manyan kamfanoni. Duk ƙasar da ba ta karɓar abin da za wane yana yin aiki, to a ƙa'ida ko wane sai ya kawo wani abu sannan za a haɗu a yi wani abu. Duk ƙasashen da masu zuwa yawon duniya suke zuwa su ga ƙasa ta ci gaba da kayayyakin morewa, daga jikin 'yan ƙasar ake karɓar abin da za a gyara 'yan ƙasar. Bari dai kawai su jagororin ne 'yan ƙasa na gari, ba irin su Alhaji Babba da jaka ba aka samu, wanda in sun samu za su tara miliyoyi, biliyoyin kuɗaɗe iya su 'ya'yansu. Amma ba haka ba, duk abin da za a ce sai an yi karo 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 karon nan yana nan a addini kuma yana nan a mujtama a ta rayuwa. In ba a yi wannan karo karon ba, komai son ci gaban ku ba ku isa ku ci gaba ba. Musulunci yana da wannan. Kuma ko ma haɗa aka yi mutum biyu, uku, huɗu, in dai ba a koya musu wane kawo kawo ba, inda za a ci. Wannan nazarin ne ya sa mun da cikin gida muka kalli cewa tun farko duk wanda ya zo nan muna nuna wa haɗaka da taimakekeniya kawai. Nan a haka muka ginu, haɗaka da taimakekeniya, haɗaka da taimakekeniya. Kuma Allah ya haɗa mu da mutane masu amana, masu kwatanta gaskiya. Muna son Allah ya ara mana wannan damar a ci gaba da yi, ko bayan baran mu wanda za su zo bayan bayan ƴaƴa na ruhi da na tsatso ya zamana akan amana suke. Yau ga shirin wannan taimakekeniya, mala awalu, hatta ƙananan yara a cikin ajuzuwansu sun ɗora, sun ɗora, sun gaji wannan abun. A zo a yi taron lokaci kaza, a yi taron lokaci kaza, ba za a tashi aka ba. To duk anan ne. Kuma a ka'ida in baka ba ta wani gurin ba, dole sai ka ba ta wani gurin. Titunan da kake gani in an bi, gwamnati tana bin ka bashi a kai. An gane yayi. Wutar lantarki in an tsayar da ita, a ce kawo. In ruwan famfo aka baka, a ce kawo. In ilimin ma aka baka, kaga cewa gwamnati ta ɗauki damar ilimin ka kyauta, akwai abin da ake so kai ma ka yi a ciki. To musulunci duk ya yarda da wannan. Wannan shine hikimomin wannan babu, saboda a san mujtama'a ta ɗan adam. Allah ya sa mu faɗaka, mu watsake, mu samu ƙoƙarin bayarwa, kuma wanda za a bayar ɗin ya zama sun ɗabbaƙa amana. Ai abin da yake da wahala kenan. Shi wanda daman baya son ya bayar, shi ɗan adam a ƙa'ida ɗan ƙanƙamo ne, ya gaji rowa, ya gaji ƙwauro, ya gaji haɗama, sai wanda Allah ya damar.
Inda Allah ya yi wa man yuqa shuha nafsi, wanda aka tsare shi, ya ce wa tuhibunal mala hubban jamman zuyina lin nasu hubbu shahawati min nisa'i wal bani wal qanatir muqantarati min ta yi zuyina lin nasu hubbu shahawati, sai ce minan nisa'i. A kalli balagar Qur'ani, mata, minan nisa'i, sai ce wal banina, da 'ya'ya, kaga an gama da su. Sai ce wal qanatiril muqan, nan fa kuɗi ba sai Allah zaba, wal qanatiril muqantarati, da taskoki ababan tarawa, wal qanatir min zahabi wal fiddati, duk ba dukiyar ake magana, wal khailil musawwamati wal an'ami. Har yanzu akan dukiya, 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 dukiya. Shi yasa ita zakka za mu samu a ciki, kuma iya nan ma za mu tsaya. Za mu samu a cikin hukunci da za mu samu a nan gaba, idan mutum ya ƙi ba da zakka, shari'a ta ce a je a karɓa da ƙarfin tuwo, da ƙarfin tuwo, da ƙarfin hukuma, a kwata dole. Kuma abin mamaki a yanzu, kamar yadda za mu samu, idan mutum ya kai samu nisabi na abin da zai fitar, kaddara nisabi naira miliyan 40, al'asabili misali nake, ba na nufin haka bane, sun shekara hannunka na kuɗi miliyan 40. To abin da shari'a ba za ta karɓa a shekarar nan da ka samu miliyan 40, in ta zo ɗaya kawai za ta karɓa. Eh, ɗaya kawai za ta karɓa saboda rangwamen shari'a. To dokar gwamnati ba ka isa ka ba ta ɗaya cikin 40 ba, ko a yanzu, bal musamman a yanzu da harkar lissafin tattalin arzikin ƙasa ya yi sama, ko kati kasa sai an yanka, ko kuɗi za ka cira a banki sai an yanka, ko turawa ne akwai a magana. Sai ka ala iya halin idan ka ƙi bauta fara, to dole sai ka yi baƙa, sai ka yi baƙa. To wannan shine lissafin shari'a. Idan al'umma ba su da gwamnati a hannu, ba su da cewar Allah ya ce, annabi ya ce, to ba za a rasa mutumin da yake da eji mujtama'a ya koya musu irin wannan ba, za a ci gaba. Wannan shine inda za mu tsaya. In Allah da gobe za mu